Ko wani abu da ke kama da wannan. Sannan addu'a lokacin da mutum zai zakke ma iyalin shi, wannan alaka da Allah maɗaukin sarki ya kaddara tsakanin namiji da mace, wanda ba a kiran abin iskanci. Wannan idan an yi shi a waje kenan, kafin shigowa cikin gida za a kira shi da wancan suna, amma cikin gida sunan shi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba abin kunya ba ne, ba abin jin nauyi ba ne, wani abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya rubuta a rayuwar aure, abin da ma in babu shi rayuwar auren ba ta gudana. Sannan kuma wani abu ne da Allah ya tsaro shi ga ɗan adam yanda zai zamo cikin kamala da natsuwa da gudanar rayuwa cikin nasara. To mutum zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Duk lokacin da mutum zai wato ƙulla alaƙa ta auratayya tsakanin shi da iyalin shi, to zai yi wannan addu'a. Bismillahi, ina farawa da sunan Allah. Allahumma jannibna shaitana, ya Allah ka nesantar da mu daga, ka nesantar da shaiɗan daga gare mu, wa jannibi shaitana ma razaqtana, ka nesantar da shaiɗan daga abin da zaka azurta mu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan yanayi idan Allah ya azurta su da samun ɗa, to shaiɗan ba zai kusance shi ba. Sannan mutum zai iya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sannan yan uwa musulmi, idan Allah ya kaddara mutum wato ainihin ya ga ainihin, wato idan na wato abin da nake so in ce shine wannan addu'a da na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, gaba ce ta 82, addu'ar ko zikirin da ake a lokacin da aka samu kai cikin fushi. Ba maki mutum ya samu kai cikin fushi, ran shi ya ɓaci ko ya fushi. To anan abin da ake da buƙata sai mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda me? Saboda ya shiga cikin wani halin da yana da buƙatar neman taimakon Allah subhanahu wata'ala da neman tsarin Allah daga sharrin shaiɗan wanda yake kawo fushi. Wato asali fushi ba a cewa mutum kada ya fushi, saboda duk da wannan hadisi da ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya ce yayin manzon Allah kai mun wasiya, ya ce la taghdab, sannan ya ƙara maimaita ya ce mai la taghdab, la taghdab. Wannan ba yana nufin kada kai fushi ba. In mutum ma bai fushi ai ya zama kamar ba mutum ba. Abin da ake so shine kada kai fushin da zai tasiri wajen taka dokokin Allah ko zalunci ko ka yi wani tasarrufi wanda zai zuda maka da mutunci a cikin rayuwarka. Haka idan mutum ya zo ya samu kanshi a cikin halin fushi, to ana so ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan kuma shine matakin da mutum zai ɗauka don ya samu salama a cikin rayuwar shi. Yan uwa masu kallon mu.